Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya ta tabbatar da cewa ba za a iya yin kutse a shafin yanar gizo da za a tattara sakamakon zaɓen shekarar 2023 ba. Kamfanin mai a Najeriya ya tabbatar da cewa farashin litan man fetur a Najeriya zai iya kaiwa naira 410 muddin aka cire tallafin mai. Dattawan Arewa sun yi tir da harin da aka kai wa ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP Atiku Abubakar a jihar Borno. Wata kotu ta umarci ɗan takarar majalisar dattawa a Kano ta tsakiya AA Zaura ya gurfana a gabanta. Masu kallo, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da haɗuwa a cikin labaran gidan talabijin na Matashiya. A yau dai muna Alhamis 16 ga watan Rabiu Thani shekara 1444 bayan hijira, wanda ya daidai da 11 wato 10 ga watan 11 shekarar 2022 miladiya. Kanin labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkun labaran tare da ni Mubarak Hamza Adam. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta tabbatarwa da 'yan Najeriya cewar babu wanda zai iya yin kutse cikin na'urar tattara bayanai na hukumar domin sauya bayanan da ke cikinta. Babban mataimakin shugaban hukumar mai lura da sashen fasahar sadarwa Lawrence Bayode shi ne ya tabbatar da hakan yayin zantawarsa da gidan talabijin na Channels. Yana mai cewa babu wanda ya isa ya yi wa hukumar kutse ko sauya bayanai a ranar zaɓe. Ya ci gaba da cewa yana da ƙwarin gwiwa tabbatar da 'yan Najeriya ba za a iya yi wa na'urar kutse ba, domin wato za su kiyaye gami da tabbatar da cewa ba a yi wa na'urar kutse ba a ranar zaɓe. Ƙungiyar tuntuɓa ta dattijan Arewa ta yi tir da harin da wasu 'yan bangar siyasa suka kai wa tawagar ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar a Maiduguri lokacin da yake yaƙin neman zaɓe a jiya Laraba. Ƙungiyar ta yi gargaɗin cewa irin wannan hari na iya haddasa rikici a ƙasar matuƙar ɓangaren da aka cutar ya nemi yin ramuwar gayya. Sannan ƙungiyar ta ja hankalin 'yan siyasa su dinga takawa magoya bayan su burki, idan kuma ba haka ba ƙungiyar za ta shawarci al'umma su juya musu baya. A jiya Laraba ne dai aka kai harin a lokacin da ayarin motocin Atiku Abubakar ke kan hanyarsu ta zuwa dandalin taro na Ramat Square da ke birnin na Maiduguri a jihar Borno. Sai dai 'yan sandan jihar sun musanta kaiwa ayarin motocin ɗan takarar shugaban ƙasa na PDP hari, kamar yadda kakakin rundunar a jihar ASP Kamilu Shatambaya ya bayyana wa manema labarai. Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a Kano ta umarci ɗan takarar sanata a Kano ta tsakiya ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC kuma fitaccen ɗan kasuwa Abdulsalam Abdulkarim Zaura ya gurfana a gabanta kan zargin rashawa ta dala miliyan 1.3. Hukumar EFCC ce ta shigar da ƙara kan AA Zaura bayan an zarge shi da samun kuɗaɗe ta hanyar da bata dace ba. Alƙalin kotun Muhammad Nasir Yunusa shi ya buƙaci Zaura ya gurfana a gabansa a ranar 5 ga watan Disamba. Ya bayar da wannan umarni ne bayan sauraron ƙarar da aka shigar kan ɗan takarar. Alƙali Nasir Yunusa ya ce wajibi ne a ji daga bakin AA Zaura kafin a ɗau mataki na gaba. Masu kallo, karku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan gidan talabijin na Matashiya, kuma za ku iya bibiyar mu don ci gaba da kallon shirye-shiryenmu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram mai suna Mujallar Matashiya ko kuma a Twitter @mmatashiya. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo
a farashi mai rahusa wato naira 2,500.
Ku mallaki naku
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan naira 2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Barkanmu da dawowa. Shugaban kamfanin man fetur a Najeriya Mele Kyari ya ce farashin litan mai na iya kaiwa naira 410 kan kowace lita guda maimakon naira 170 da ake sayarwa a yanzu da zarar an janye tallafin mai. Kalaman na Mele Kyari na zuwa ne kwana guda bayan ƙungiyar dillalan mai ta ƙasa da suka buƙaci a kai farashin man naira 200 zuwa 210 domin sauƙaƙa wahalhalun mai a faɗin ƙasar. Ƙungiyar dillalan mai Ifman ta ce janye tallafi ko ƙarin kuɗin mai shine kawai mafita a irin wannan yanayi da Najeriya ke ciki. Sai dai a lokacin da yake jawabi a gaban 'yan majalisar wakilai, shugaban NNPP wato shugaban NNPC ya ce ana cikin wani yanayi, saboda haka a halin yanzu ci gaba da sayar da man kan naira 170 abu ne mai wahala saboda farashin ya ninka haka sau uku. Don haka dole ne wato ya ce don haka dole ne wani ya rinka ɗaukan asara, sai dai yanayi ne da ba zai ɗore ba. 'Yan Najeriya na ci gaba da fuskantar wahalar man fetur duk da ƙarin farashin da ake yi a baya. Wasu 'yan bindiga da ba a gano ko suwa ne ba sun koma wato sun ƙona muhimman kayayyakin zaɓe a ofishin zaɓe na hukumar zaɓe ta ƙasa INEC reshen jihar Ogun. Shaidu sun bayyana cewa wasu mahara takwas ne suka haura katanga suka shiga harabar, sannan suka cinna wa ofishin wuta. Rahotanni dai na nuna cewa wasu muhimman kayan zaɓe sun ƙone sanadiyar gobarar. A yayin da aka tuntuɓi shugaban INEC na jihar Mr. Niye Ijalaye ya tabbatar da faruwar al'amarin, inda ya ce 'yan sanda na ci gaba da bincike don gano waɗanda suka aikata ta'asar. Shugaba Vladimir Putin na Rasha ba zai halarci taron shugaban ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki 20 ba wato G20, wanda za a yi a mako mai zuwa a tsibirin Bali na ƙasar Indonesia. Jami'ai a Jakarta sun ce Moscow za ta tura ministan harkokin wajenta ne Sergei Lavrov a madadin shugaban. Ana zargin cewa fadar gwamnatin Rasha na ƙoƙarin kaucewa fito na fito ne da za a iya samu tsakanin Putin da wasu shugabannin ƙasashe a duniya da suka hada da Joe Biden na Amurka. An jiyo dai Mr. Biden na cewa idan ya je taron zai yi ƙoƙari ya tattauna da takwaransa na ƙasar China Xi Jinping a gefen taron domin ɗaukar matakin rage wato zaman zulumin da ake ciki. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na gidan talabijin na Matashiya. A madadin wanda ya tace labaran Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada ni da ku Yahaya Bala Muhammad Fage. Ni Mubarak Hamza Adam nake cewa mu kwana lafiya.